Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki, kashi na 40. Ata, Muhsin ya kira sunana, sai na daka mashi tsawa ina nuna shi da yatsa. Kar ka ce min komai, ka riga ka gama faɗa mata cewar an cire mata ƙoda, sai kuma me? Ka riga ka faɗa mata abin da bata sani ba. Ba na son ganin ka, na tsane ka, na tsane ka na ce. Kallon shi momi ta sai ta kalle ni, sai kuma ta sake kallon shi. Me ka ce mata? Ai ke kika ɓata komai momi, ke kika jawo komai. Bai kai aya ba momi ta tsinka mishi mari har sai da Husna ta yi saurin riƙe mata hannu. Musin, kai ba mutum bane, ba ka da tunani irin na mutane. Kai sakare ne shashasha. Tana faɗar hakan ta juya ta fice daga BQ ɗin a fusace, ta bar Musin tsaye dafa da kuncinsa, idanunsa sun kaɗa sun yi ja sosai. Sai da ya kalle ni sannan ya kaɗa kai ya fice, ya bar ni daga ni sai na muna ta kuka babu mai rarrashin wani. Kuka na tai sosai har sai da na ji tsoron kan wani abu ya same ta, domin sarƙewa tai tana ta tari. Tsoro ne ya kama ni kan wani ciwon ya kama ta. A take na yanke kukana na share hawayena na rungume ta ina bata haƙuri. Da ƙyar na riƙe ta muka koma ɗaki ta kwanta a saman katifa. Na lulluɓa mata zani na fito na baro mata ɗakin. A harabar gidan na nufi gurin da ake aje motoci, na zauna a wani guri da babu wanda zai iya gani na. Abin da Musin ya yi min yau ya fi abin da Aliyu ya aikata min yi min zafi. Domin Aliyu akan rashin sani ya aikata, kuma ya bani kulawar da ta dace, ciki har da taimaka min na sami ilimi, kuma na san duka yana yin wannan ne saboda ya goge laifinsa a gurina da gurin Nana. Sai dai duk da hakan na fi jin sakewa da shakuwa da Muhsin, saboda shi bai aikata min komai ba, bai kuma taɓa musguna min ba. Sai dai abin da ya yi min a yau ya sa na fi jin tsanarsa fiye da Aliyun ma. Ban san wani plan momi ta yi ba. Wataƙila ta shirya aure na da Aliyu ne ko baya so na don ya goge laifinsa a gurina, kuma saboda tana so na a matsayin surukarta. Amma bai dace ta yanke wannan hukuncin ba tare da jin ra'ayina ba. Wataƙila kuma tana son ta mana mulkin mallaka ne saboda muna gidanta, ko kuma saboda wani dalili nata na daban. Domin na tabbatar ba ni da kima da darajar da Aliyu da kansa zai buƙaci aurena ko ya furta cewa yana so na. Wataƙila tana son ta aura masa ni ne saboda ya rage ƙyamar talaka, domin na lura halinta da nashi ba ɗaya ba ne. Idan ma har da gaske ne abin da Musin ya faɗa, to wataƙila wata ce ba ni ba. A'a, ba ma ni ba ce. San ba zai ce ni ba ko da tilasta masa akai, ba zai taɓa amincewa ba. Haka ne ta sake-sake ina ƙulla wannan in kwance wancan har aka kira sallah azahar. Ni dai sai na ji gaba ɗaya zaman gidan ya fice min a rai. Domin zama a cikin gidan ne ya kawo har yau na ta ji wannan maganar mai ɗaga hankali. Na tabbata da ba a cikin gidan muke ba ko da Musin zai zo ya yi magana sai dai ya sa a yi masa sallama da ni. Idan na fito ya faɗa min son ransa, amma ba a gaban Nana ba. Ko da na koma ɗakin na samu ta yi alwala tana ƙoƙarin saka hijabinta ta yi sallah. Ban ɗaki na nufa na shiga na yi alwala na fito na shimfiɗa ɗan kwalina, na so ma gabatar da tawa sallah. Bayan ta sallame ni ma na sallame sai ga Amina ta shigo da sallama, ɗauke da kula abinci da plate da kuma Siyama a bayanta tana sanye da yunifom ɗin makaranta kamar dai ɗazu. Da alama bata daɗe da dawowa daga makarantar ba. Fuskar Nana kawai take kallo wacce ta kumbura sosai. Sannu Nana, cewar Amina, wani abun mamaki da Nana ta ɗago ta kalle ta sai ta yi murmushi ta kaɗa mata kai. Siyama ma ta mata sannu sannan suka fice. Matsawa ne kusa da ita na soma mata magana a hankali. Na ɓoye miki ne saboda kar hankalinki ya tashi, don na san zaki sa kanki a damuwa. Amma wallahi ba da sanin Aliyu aka yi wannan abun ba. Likitan da na je neman taimako a gurinsa Dr. Asim shi ne ya yi wannan aikin, ba da sanin Aliyu ba. A nitse na zayyana mata komai, tun daga kan asibitin da kuma kulle ni da Dr. Asim ya sa aka yi, da kuma neman mu da Aliyu ya yi ta yi, har ma da ƙonewar ƙodar da ta yi, da kuma irin ƙalubalen da na fuskanta a zamana na Abuja. Hawaye ne shar a fuskar Nana tana ta kallo na da murmushi a fuskarta. Ba kowace uwa bace Allah yake azurtawa da yarinya mai damuwa da matsalar uwarta da kuma neman mata mafita. Kin jefa kanki a cikin matsala saboda ni. Kina buƙatar abubuwa da yawa amma kika watsar da su, kika mai da hankalinki a gurina. Ban yi zaton samun ƴa wacce za ta kula da ni ba kamar haka. Ta faɗa tana kallo na, wani daɗi da farin ciki ne na ji ya lulluɓe ni. Ashe haka kowane ɗa na ƙwarai yake ji idan mahaifiyarsa ta yabe shi? Sai na kwantar da kaina a jikinta ina jin wani irin shauƙi da rahama na uwa yana ratsa ni. Hannunta ta ɗora a saman kaina tana shafa ni. Har na buɗe baki zan yi magana sai momi ta shigo cike da tsoro a fuskarta. Muryarta har gargada take a lokacin da take mana sallama. Ni na amsa sallama yayin da Nana ta kasa ɗaga kai ta kalli momi. A gaban Nana momi ta zauna kafin ta fara cewa komai hawaye suka mata sallama. Ban san yadda zaki ɗauki abin ba. Ban san da wace fuska zan kalli abin ba. Ba dan ni na haifi Aliyu ba.
Wallahi idan zaki tambayi kowa a garin nan wanda ya san halin Aliyu, ya san rayuwarsa, zai faɗa miki cewar Aliyu ba zai aikata haka ba. Eh, na sani Aliyu yana da wulaƙanci, amma wallahi ba zai taɓa yadda a zalunci wani ba, ba da saninsa aka yi komai ba. Daki-daki Momi ta jero wa Nana komai, ciki har da dalilin hana Musin aure na da ta yi, wanda shine dalilin da ya janyo duk wannan abin da yake faruwa yanzu, da kuma dalilin aure na da Aliyu da take sanyi. Ashe wai gori Rahama ta yi mata, kuma ta kira ni da talaka, har da cewa ita ba za a haɗa ta kishi da 'yar talakawa ba, dan a zatanta Aliyu sona yake. A take na ji Momi ta ƙara burge ni, domin a yadda suke da kuɗi da arziki da suna a garin Sokoto, ba kowace uwa ce za ta yarda ɗanta ya aure ni ba, 'yar bara a titi wacce bata san kowa nata ba. Na sani ta tilasta wa Aliyu yin haka ne saboda kawai karamcinta. Tausayinta ne ya cika min zuciya, wanda nake zaton shine a zuciyar Nana, har ta ɗaga kai ta kalli Momi tana hawaye, kamar yadda Momi ita ma take hawaye. Kina da damar da zaki yanke kowane irin hukunci, ciki har da maka Aliyu a kotu, idan har zuciyarki ta nutsu cewa shine ya aikata miki komai. Kuma na miki alƙawarin ba zan nemi alfarmar kowa ba don a bamu gaskiya a tauye miki haƙinki. Kina da damar da zaki hana Ata ta auri Aliyu, ki aura mata Musin ko wani ma daban wanda zuciyarta ta nutsu da shi. Amma ina roƙonki, don girman Allah kar ki ce zaki bar garin nan zuwa wani gari, ko kuma ki ce zaki bar gidan nan zuwa wani gidan. Ki zauna da mu don girman Allah. Momi ta faɗa tana haɗa hannayenta guri ɗaya tana roƙon Nana. Shirin da Nana ta yi ne ya sa Momi ta jiyo gurina tana kallo na. Ata, ban yi niyyar aikata komai a gare ki ba sai alkhairi. Duka ƙudirina nake ji daɗin rayuwarki ne a gobe. Ina da yaƙinin Aliyu zai riƙe ki amana, kuma zai zauna da ke, ya riƙe ki da ƙima saboda yana son ki. Kuma ke ɗin kamar kyauta ce daga gurin Allah. Allah shi ne shaidata. Momi, kin riƙe ni kamar yadda kika haifa. Daidai da rana ɗaya biki taɓa nuna min ƙyama ko bambanci da 'ya'yanki ba. Lokacin da ƙanwar Rahama ta dake ni, kin yi ta yi wa Aliyu faɗa kamar zaki dake shi. Kina faɗin ba za ki ɗauka ba. Duka wannan abin da kika min kin ƙara amsa sunanki na uwa ne a gurina. Wallahi na yarda da ke Momi, uwa ce ke ta gari. Murmushi na gani a fuskarta sai ta kai hannu ta dafa ni. Na gode da kika fahimta, Allah ya miki albarka. Tana faɗa haka ta tashi ta fice daga ɗakin. Nana ta bi Momi da kallo tana min magana cikin yaren buzanci. Aliyu ya aikata kwatankwacin abin da na aikata kuma nake ganin kamar ban aikata laifi ba. Sai gashi alhaki yana ta bibiya ta na bijirewa iyayena. Ciki har da samun rayuwata a bara da rasa kuɗin magani. Babba a ciki shine na cire min ƙoda ba tare da sani na ba. Kowane shafi na rayuwa darasi ne. Kowane littafin ƙaddara ilimi ne. Da ban gudu na bar gata na ba, na bijirewa iyayena ba, da wani bai isa ya nuna min yatsa ba, balle har ya taɓa jikina. Abin da na aikata ne shekaru 20 baya yake ta bibiya ta har yau. Nana, me kika aikata? Sai ta yi saurin share hawayenta ta girgiza min kai. Ban aikata komai ba. Amsar da ta bani kenan, ni kuma gudun kan na dame ta yasa ban sake cewa komai ba. Tashi ne na fito daga ɗakin na koma can gefen BQ ɗin na zauna. Ina ta tunanin maganan Nana. Lallai akwai abin da take ɓoyewa, kuma abin da ta aikata mai girma ne shi yasa ba ta son faɗa. Kamar yadda bata taɓa min zancen familinta ba, kuma bata taɓa cewa za ta je ganin su ba, ko kuma ta koma gida, duk da kuwa irin halin rayuwar da muke ciki. A cikin wannan tunani ne mota Aliyu ta kunno kai cikin gidan. Kawar da fuskata ne don kar ya ga hawayena, na noƙe kaina ƙasa, sai dai hakan bai hana shi fitowa daga mota ya doso inda nake ba. Aliyu, me aka miki? Ya tambaya fuskarsa ba yabo ba fallasa. Sai ta ƙara yin ƙasa da kanta kamar tana ƙoƙarin ɓoye kukanta. Risinawa ya daidai kusa da ita yana leƙen fuskarta. Waye ya taɓa ki? Banza ta yi masa ta kawar da fuskarta, sai ya miƙe tsaye ya nufi cikin gidan ya barta da ƙamshin turarensa. Tun daga shigowarsa falon ya ga TV a kashe kuma babu kowa a ciki ya san ba lafiya. Domin sun saba kunna tibin ko ba sa kallon su barta a kunne. Kicin ya fara leƙawa domin ya fitar da Momi a can, ganin bata nan ya sa ya wuce ɗakinta. Sai ya same ta zaune a saman gadonta da magani a hannunta tana sha. Yana ganin yanayinta gabansa ya faɗi. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya zauna a bakin gadon. Momi, lafiya? Momi bata iya ce masa komai ba, sai Husna ce da ke tsaye ta labarta masa abin da ya faru. Cikin wani irin ɓacin rai Aliyu ya miƙe tsaye da zummar fita, sai Momi ta kira shi. Ina za ka je? Momi, ai ba a haifi ɗan da zai faɗa miki magana na ƙyale shi ba. Idan shi ba shi da hankali to yau zan saka mishi. Ban yadda ka ce masa komai ba. Ban yadda wata magana mara daɗi ta fito daga bakinka zuwa kunnen Muhsin ba. Ban yadda ba. Dawowa ya zauna. Babu wani abu a duniyar nan da ya wuce bin umarnin uwa, ko da kuwa ba shi da daɗi. Zamansa da minti 2 zuwa 3 Daɗi ya shigo, shi ma hankalinsa a tashe, domin ko kaɗan baya son tashin hankalin matarsa, kamar yadda ita ma take gudun nashi. Kin yi kuskuren aikata abin da kika aikata, Hajiya. Ba lallai ne Muhsin ya fahimce ki ba.
Kuma tabbas zai ɗauka kin yi hakan ne saboda ki hana shi ita ki aura Aliyu. Ɗagowa Momi ta kalli Dadi. Ban san na yi kuskure ba sai yanzu, kuma ta hanya ɗaya ce nake ganin zan iya gyarawa. Aliyu ya yi saurin kallonta. Wace hanya, Momi? Kada yake ce za ki aura masa ita. Ta hanyar ba ta damar ta zaɓi wanda take so tsakanin kai da Musin, ko ma wani daban. Idan kuma ba ta son auren za ta yi karatu, to sai a bata ta yi karatunta har lokacin da karatun zai gundure ta. Momi, kake ba ta damar ta yi zaɓi. Wallahi Ata bata san wanda take so ba. Aliyu, Dadi ya kira sunan shi yana kallon shi ya kaɗa mishi kai. Tashi ka fita. Miƙewa Aliyu ya fice, yana jin cewar abin da Momi take son ta aikata bai masa daɗi ba. Ta wannan hanyar ne kaɗai nake jin cewar zan iya yi wa Ata da mahaifiyarta adalci, kuma na wanke kaina a gurin Muhsin. Dan so babu abin da baya sawa. Idansa ne ya rufe har ya iya faɗa min ba daɗi, kuma ya aikata abin da ya aikata, amma ba halinsa ba ne. Amma kuma menene, ai bai dace ya miki abin da ya ba, tunda ba ƙaramin yaro ba ne shi. Husna ta faɗa, sai Momi ta kalli Dadi da idanta da ke cike da ƙwalla ta ce, "Ina son ka min izini na tafi Abuja gobe, kamar yadda muka tsara. Idan ma babu jirgi zan iya zama mota. Zuwanki Abuja yanzu ba shi da fa'ida, zai ƙara lalata komai ne. Murna kawai zan tafi, saboda na faɗa Fulani cewa zan zo gobe na yi mata murna." Dadi bai ce komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin. Yana fita Aliyu ya dawo ɗakin ya zauna inda ya zauna ɗazu. Momi, kar ki yi haka don Allah. Wallahi Ata ba za ta taɓa ce miki tana so na ba. Ba kai nake son ta ce tana so ba. Wanda duk zuciyarta ta nutsu da shi, shi nake son ta ce tana so. Idan kana da dama gobe za mu je Abuja tare da kai. Husna, ki kai wa daɗin ku abinci. Tana faɗar haka ta kwanta a saman gadon saboda zazzaɓin da take ji yana taso mata. Ata. Bayan ya wuce na tashi na shiga ciki na cire kayan jikina. Na saka yunifom ɗin Islamiyya ta da hijabin, na faɗa na cewa zan tafi makaranta. Sannan na fito sanye da takalmina na nufi gate na fice abina. Domin na san hanyar da ya bi ya kai ni lokacin da zai je makarantar. Haka ne tafiya ta a ƙafa don na saba tafiyar ƙafa. Ba ankara ba na ga an faka mota a gabana tare da buɗe min ƙofar mota. "Shigo." Yau ya furta, ba kamar ranar da ya kasa ce min na shiga ba. Ba musu na shiga na rufe ƙofar mota. Sannan na ɗan kalle shi kaɗan na ɗauke kai. Yanayinsa na canza fuska da ba mutane tsoro da yi musu barazana ta koma kalar tausayi da damuwa. Sai da ya fara tuƙa mota sannan ya kalle ni a raunana ya ce, "Momi za ta baki zaɓin wanda kike so." A tsakanin tambaya da labari sai na rasa wanne yake bani daga ciki. Tambaya ta yake za ta bani zaɓin ko kuwa faɗa min yake? Ban sani ba, wataƙila yau ko gobe ko jibi ko anjima. Sai kuma ya shiru ya ci gaba da tuƙinsa. Ni kuma ina ta karanta abin da yake ƙoƙarin sanar da ni. Ba za ki zaɓe ni ba saboda ba kya so na. Ba kuma za ki zaɓi Muhsin ba saboda ya ɓata miki rai. Kamal za ki zaɓa saboda kina ganin cewa shi ne mutumin da bai taɓa ɓata miki ba. Shiru ya ƙara yi kamar ɗazun, bai sake cewa komai ba har muka isa Islamiyyar. Wayaye ya sanar da malamin zuwa na, sannan ya fita daga motar ya zagayo gefe na ya buɗe min na fito. Sai ya tsaya yana kallo na har na shige cikin makarantar. Kamin na ƙarasa cikin makarantar malamin jiya ya fito ya tarbe ni. Wani aji ya kai ni wanda ba kowa a ciki sai ni kaɗai. Sai kuma shi da ya dawo ɗauke da tarin littattafai ya miƙo min. Tambaya ya soma min inda na tsaya a karatuna, abin da nake iyawa da wanda ban iya ba. Sai ya faɗa min cewa zai mayar da ni alifin ba'un ta yadda zai zama zan iya haɗa harafi da kaina kuma na karanta abu. Har yana faɗa min wai sai na yi haƙuri domin zan ga a cikin sa'annina ni kaɗai ce nake wannan karatun. Ni ko sam hakan bai dame ni ba domin neman ilimi ne. Ilimin ma wanda zai amfane ni duniya da lahira. Ban taɓa jin cewar na girmi karatu ba ko kuma karatu ya girme ni. A kullum fata na bayan samun lafiyar na na sami ilimi ko da kaɗan ne. Bayan ya gama min gwaje-gwajen da zai min ya mayar da ni wani ɗaki mai cike da ɗalibai, wasu sa'annina, wasu na girme su, wasu kuma sun girme ni. Sai dai dukkaninsu karatu suke gwanin ban sha'awa, abin da ke nuni da cewa makarantar ba a wasa da karatu. Ƙarfe 6 daidai aka tashi, bayan an sa wata riƙaye ta yi mana addu'ar rufewa. Haka muka jero muka fito daga makarantar, wasu suna tafe suna hira da abokan tafiyarsu, wasu kuma sun koma can wani ɓangaren suna sayan kayan ƙwallon da maƙulashi. Sosai da sosai na ji daɗin zuwa na makarantar. Sai ya tuna min lokacin da nake ƙarama, ina zuwa waccan Islamiyyar ta Klafato ta Khalifa. A inda na bar motar Aliyu a fake da zan shiga, a gurin na dawo na same shi. Sai dai yana cikin motar zaune kuma da alama ni yake jira. Ƙarasawa ne ina kallonsa ta cikin gilashin mota wanda ya kasance fari, ba kamar na ɗaya motarsa ba wanda ya kasance baƙi. Ya kwantar da kujera ya kwanta a jikinta ya rungume hannayensa a ƙirji ya limshe ido. Ina ƙwanƙwasa gilashin mota ya yi saurin buɗe idonsa ya kalle ni, tare da miƙo hannunsa ya buɗe min motar na shigo. Hannu na kai na rufo motar sannan na maida hankali na gurin littattafan da ke hannuna, shi kuma yawa motar ki muka kama hanyar gida.
Ata, idan momi ta ce ki faɗi wanda kike so ki ce ni, kin ji. Yayi magana ba tare da ya kalle ni ba. Maganar tashi ma sai wani rabewa take kamar ana danne mishi numfashi. Ban yi mamakin abin da ya fito daga bakinsa ba, domin na san Aliyu yana son momi, kuma zai iya yin komai don ya faranta mata. Saboda ya faranta mata kuma ya cika mata burinta zai iya roƙona akan nai hakan, domin ya san yanzu ba zai iya tilasta ni nai dole ba. Kamar ya san abin da nake sakawa a raina sai na ga ya faka mota a gefen titi ya kalle ni ido cikin ido. Saboda ina son ki. Wai ga ne na ga ko wata aljana ce a baya yake gani ba ni ba, sai na ga babu kowa. To ko dai shi ma ya sha wani abin ne kamar Muhsin. Anya ma Aliyu ne kuwa ba waninsa ba? Ni ce fa, Ata ce. Na faɗa don na tunatar da shi idan ma mantawa yayi. Wataƙila ya ɗauka wata ce daban ba ni ba ko kuma Rahama. Idansa na raurau ya ce, ki zargi duk abin da za ki zarga Ata. Ki faɗa min duk kalamai masu zafi da ɗaci irin kalaman da kike ganin za su taɓa ƙwaƙwalwata. Ki tsane ni adadin tsanar da kike tunanin na cancanci na samu daga gare ki. Amma kar ki zaɓi wani abokin rayuwar bayan ni. Da gaske kalaman nan daga bakin Aliyu suke fitowa. Mutumin da baya ƙaunar talaka da talauci, shi ne ya zauna da ni a gaban motarsa yana faɗa min irin waɗannan maganganun. San ban yarda da gaske ba ne. Wataƙila wata gadar zaren yake so ya ƙulla min idan na aure shi ya ta cin ubana kullum, ko kuma wani abun ne na daban. Amma idan ba shi ba, ta ya za a yi Aliyu ya ce yana sona? Ta ya ma zai so ni da gaske? Ina da kyau ai, wataƙila shi yasa ya canza ra'ayi ya ji yana sona. Ata, ban taɓa jin ina son ki don wani abu na jikinki ba. Ya faɗa yana girgiza min kai. Ashe a fili ne magana ban sani ba. Suna nan da yawa waɗanda suka fi ki kyau da komai a duniya, amma da ke Allah ya jarabce ni. A tsakanin jiya da shekaran jiya da yau na kasa tantance irin ƙaunar da nake miki. Da gaske son ki nake Ata, amma ban sani ba sai da momi ta ɗora ni akan hanya. Sai na gane son ki ne yake ta wahalar da ni, ya hana ni sukuni. Ban taɓa jin abin da nake ji ba a yanzu. Ban taɓa jin cewar idan wata ta zaɓi wani ba ni ba zan shiga wata matsala sai akan ki Ata. Ban taɓa jin kishin mace ba sai akan ki. Ki yarda da ni, ki bani dama na buɗe miki duniyarki, na maye miki gurbin abubuwan da kika rasa. Zan inganta rayuwarki, zan nuna miki ko wane ne Aliyu. Ta aurenki ne kawai zan nuna mahaifiyarki da ke kanki wane ne ni. Yanzu haka bana son na haɗa ido da mahaifiyarki. Ki taimaka min Ata. Idan momi ta tambaye ki ki kira sunana. Ko da ba za ki so ni ba ki taimaka min ki aure ni. Wallahi ina son ki Ata. Saurin buɗe mota ne na fita. San ban yadda Aliyu ba ne. Idan kuma shi ɗin ne to ba ƙalau yake ba. Da ƙafa na ƙarasa gida na bar shi a cikin mota a zaune. Gaba ɗaya rikicewa ne ina ta tunani na ma rasa ta inda zan fara. Sai nuna kaina nake ni kaɗai ina tambayar kaina. Wai ni, ni fa? Nana ma ta lura da hakan har ta tambaye ni abin da yake damuna. Ban ɓoye mata komai ba domin a halin da nake ciki yanzu ina buƙatar abokin faɗa damuwata. Wane ne Kamal? Ta tambaye ni domin ban sako shi a duniyar labarin da na bata ba a wancan karan da nake zaune a Abuja. A lokacin da na gama bata labarin bata sake ce min komai ba, bata kuma sake tambaya ta wani abu ba. Har aka kawo mana abincin dare muka ci muka kwanta. Washe gari kamar kullum na tashi da wuri na yi sallah ni da Nana, sannan na koma na kwanta ina ta tunanin abin da ya faru jiya. Sai komai ya zame min kamar mafarki kamar ba gaske ba. Ban leƙa sashen momi ba sai misalin 10:30 na safe, a lokacin har mun karya ni da Nana, sai dai daga ni har ita ba mu ci wani abin kirki sosai ba. Na yi zaton idan na ce mata zan je ɓangaren momi za ta hana ni, amma sai bata ce min komai ba har na ɗauki kayan abincin da muka ci na nufi ɓangaren. Amina na samu a kicin tana kunna gas da alama abincin rana za ta ɗora tun yanzu a maimakon momi. Na gaishe ta cikin mutunci da girmamawa ita ma ta amsa min tana murmushi. Ina momi? Sun tafi Abuja. Sai na ji ba daɗi da amsar da ta bani. Wataƙila abin da ya faru ne yasa suka tafi Abuja. Ita da wa suka tafi oho? Ita da yaya Aliyu. Amina ta ƙarasa magana tana mai da hankalinta gurin ɗora girkin. Jiyowa ne na dawo biki ina tunanin dalilin tafiyarsu. Sai dai gaskiya na ji babu daɗi na rashin dalili daga tafiyar momin har Aliyu. Ina shigowa ɗaki na ta jeho min wani zance. Me zai saki zaɓi Kamal, mutumin da bai taɓa biyo ya nemi inda kike ba? Na zauna kusa da ita ina murza hannuna na ce yana da kirki sosai Nana, kuma yana so na. Yana da kirki kamar Muhsin ko kamar Aliyu. Na yi shiru ina nazari. Muhsin ba shi da kirki Ata. Tunda har zai iya tunkara ta a matsayina na mahaifiya ke faɗa min irin wannan maganar, ko da kuwa na sani. Irin wannan wata rana zai iya ci miki mutunci a gabana. Amma Nana Aliyu fa, Aliyu ya aikata kwatankwacin abin da na aikata a lokacin da ƙaddara ta rubuta min haka. Yana da zuciya mai kyau Ata, tunda har ya iya taimaka mana. Ke ki sami ilimi ki ji daɗin rayuwa, ni kuma na samu lafiya. Bai yi ƙoƙarin ɓoye abin ya rufe a gidan 'yan sanda kamar Asim ba. Mahaifiyarsa ta kyautata mana, Kuma ta yi fatan ki samu rayuwar jin daɗi, shi yasa ta nema miki auren ɗanta. Idan har mutum mai daraja mai ji da kai da kuɗi kamar Aliyu zai sadda kansa ƙasa ya roƙe ki ki so shi, to ku ai ya cancanta ki so shi Ata. Ina ji a raina shine mijin da nake ta roƙon Allah ya baki. Ba zan tilasta miki ba, domin ni kaina tilasta ba ta min amfani ba. Ina dai baki shawara ne a matsayina na uwa, kamar yadda nawa iyayen suka bani shawara na ki ɗauka. To kaji. A hankali a hankali dai tarihin Nana yana ta ƙoƙarin fitowa. Abokan hira, ina masu son jin cikakken tarihin Ata da mahaifiyarta, da kuma masu son jin alaƙar Mama Fulani da Aliyu. To nesa ta zo kusa. Ku kasance da ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta har kullum abokiyar hira.